Har yau dai daga ɓangaren tsaron, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa ta kama waɗanda ake zargi da aikata manyan laifuka su 105, cikinsu har da masu safarar miyagun ƙwayoyi da 'yan fashi da makami da kuma masu satar ababen hawa. Da yake jawabi yayin da yake holan masu laifin a shelkwatar rundunar da ke unguwar Bompai a jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Ibrahim Adamu Bakori ya bayyana cewa dai an samu nasarar kama masu laifin ne sakamakon samaman haɗin gwiwa da jami'an rundunar suka yi a sassa daban-daban na faɗin jihar. Abokin aiki Mujahid Wada Musa ya haɗa mana rahoto a kan wannan lamari.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce an samu nasarar ce bisa umarnin da babban sifetan 'yan sandan Najeriya IGP Kayode Adeolu ya bayar kan yin amfani da dabarun zamani na hana aikata laifuka da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma, musamman a waɗannan watanni na ƙarshen shekara wanda aka samu yawan zirga-zirga na mutane da ababen hawa da yawaitar kasuwanci da kuma lokacin girbin amfanin gona, inda rundunar 'yan sandan ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro, musamman ma ta hanyar Operation Kukan Kura, inda ya ce aikin ya taka rawar gani wajen daƙile dukkanin nau'in laifuka da tabbatar da tsaro ga al'ummar jihar Kano. Wasu daga cikin kayayyakin da rundunar ta kama sun haɗar da mutane 17 da ake zargi da fashi da makami da kuma tarin miyagun ƙwayoyi waɗanda kuɗinsu ya haura naira miliyan 82 da ɓarayin ababen hawa da 'yan daba su 57.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro, musamman ta hanyar Operation Kukan Kura. Wannan aiki yana taka rawar gani wajen daƙile dukkan nau'o'in laifuffuka da tabbatar da tsaro ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Ba shakka an samu raguwar laifuka sosai, mun samu gagarumin nasara a cikin wata ɗaya da ya wuce, wadda ya haɗa da kama masu manyan laifuffuka da kuma ƙwato makamai masu haɗari da miyagun ƙwayoyi da yawa. A cikin nasarar da aka samu, an ƙwato ƙwayoyin tramadol da pregabalin da darajarsu ta kai naira miliyan 82,725 a unguwar Rimin Azunawa Kano, da kuma tabar wiwi sunƙi 523 wanda za a miƙa wa hukumar NDLEA don ci gaba da bincike da gabatarwa a gaban kotu. An kama mutane 105 a manyan laifuka guda 30, ciki har da fashi da makami, safarar miyagun ƙwayoyi, satar motocin hawa, a daidaita sahu da babura da kuma 'yan daba.
A ƙarshe, kwamishinan 'yan sandan ya mika godiyarsa ga mutanen jihar Kano na goyon baya da haɗin kai da suke ba su a kowane lokaci, inda ya ce hakan ya taimaka wajen cimma waɗannan nasarori, ya kuma tabbatar da cewa rundunar za ta ci gaba da aiki babu dare babu rana domin kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.